A tambayin tsoro, yanga suke da awarwaro, sun fita babban taro, suke fita babban taro, sun kyalla wa mutanen Kwamba.
Shawara ga ma'aura, adalci, zama da amana, bin diddigi na zukata, samun jituwa ba gaba. Mai yaudarar ɗauka kai, zance yake da matakai, riya haɗa da zugun kai, mata muna da haɗin kai, mata muna da haɗin kai, ta janye shi a zuci da zamba. Shawara ga ma'aura, adalci, zama da amana, bin diddigi na zukata, samun jituwa ba gaba.
Iya ado na kawaye kamar bikin tsuntsaye, carki yana ta kiranye, raƙumi dokin buzaye, raƙumi dokin buzaye, kin yi kacokan ke ce babba.
Shawara ga ma'aura, adalci, zama da amana, bin diddigi na zukata, samun jituwa ba gaba.
Yama, yama, wata patient tana ina?
Ya haƙuri. Dan Allah ku yi. Ku taimaka.
Taimake ni.
Sannu, taimaka, ku taimaka.
Sannu,
Ku yi mata a hankali. To, to, ba komai. Inna lillahi, Allah ya raba lafiya. Dan Allah ku yi mata a hankali. Wayo.
‘Yan mata, wani abu ake jira ne?
Mota ne.
Ya, ba ki da labari yau ana wahalar mota?
Kuma na san ba zan rasa mota ba.
Gaskiya ne. To, bismillah ya rage miki hanya.
Wato kana ji ne? Ismail, ni ba abin da matana za ta tambaye ni in ƙi mata izini, in dai bai keta ka'idar addinin musulunci.
Ra'ayin mu ɗaya da kai, Aminu.
Kuma a tunanina dole ba ta kusa ta fara aiki.
Aiki?
Sosai ma kuwa.
Gaskiya bai kamata ka bata ta yi aiki ba.
To ta nuna mata da ra'ayin yin aiki kuma zan bata ta yi.
Ka san tunanin mace da namiji ba ɗaya ba ne.
Ha, ni na yanke hukunci. Gaskiya ina so ta yi.
Ni dai still bai kamata ka batta ba.
Gaskiya zai wuya don already ma na mata izini.
Allah ya soke ta lafiya sannan yarinya gode fa, na ji da kike ta ɗawainiya da ita.
Ba komai ma. Ba komai ma.
Allah ya saka da alheri sannu.
Ai aiki na ne, dole ne in ga na taimaka yadda ya kamata.
Allah sarki, kin ta jiya mu. Kowa ya ji labarin ki, ya san kina da kirki. Allah ya taimake ki har ya taimake saura.
Amin, amma ni ba haka nake fata a zuciyata. A koyaushe na fi son a bar ni a gurin da nake, saboda ni burina in ga na taimaka mata masu haihuwa. Na haka a koyaushe na fi son a bar ni a gurin, ba na son a ɗauke ni.
Allah ya saka miki da aljanna Firdausi.
Amin, to na gode, madalla.
Mun gode fa, sannu.
Assalamu alaikum. Sannu ko?
Yauwa.
Ya jinjirin?
Lafiya lau.
Ya jikin naki?
A da sauƙi.
To, cire ba wani abu da yake damu. To shi kenan, Allah ya raya.
Amin.
Ai yanzu na haɗu da su a waje suna tafiya suka yi min godiya. Wannan shine mai gidan naki kenan ko?
Me gida? Ƙanina ne.
Haba, Allah sarki, wallahi inda na ga yana ta ɗawainiya da ke ci nake ma shine mijinki.
Allah. Ɗakin mu ɗaya, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya faɗa.
Allah sarki, Allah ya taimaka.
To amin.
To, bari in koma kai akan aiki ko?
Na gode. Na gode.
Sai an jima.
Mhm.
Wa alaikum salam. Lalle kin huce gajiya.
Ƙarfin hali dai. Ma gajiyan da na yi jiya ai ba ta wasa ba ce.
Ah, to ta faɗa ce? Eh? So dama wata alfarma ce ta kawo ni gurin ki. Ban sani ba ko za ta yiwu?
Matuƙar ban manta taimakon da kai min ba jiya. Ina ganin.
To wato alfarmar ita ce. Kina ji ko? Gida na gina. Gidan nan babu abin da babu, komai ya ji. Sai dai gidan nan yana da duhu. Ban sani ba ko za ki haskaka min gidan nan da wannan hasken ki.
To, zan yi shawara. In dai har ina da isasshen hasken da zai haska maka gida.
A'a, haske kam akwai. To kina tafiya kuma ba mu gama magana ba, ko kuna da kike ji ne? So ba a gaya min ran da zan zo in ji feedback ba.
Za ka iya dawowa.
Gobe gobe? To shi ke, na gode ko? To bye. Kai, ‘yan mata.
Zauna, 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 zauna. Ki zauna ba komai, zauna. Kin fa san harkar aiki na Community Bank yanda yake. Dole ne sai kin mai da hankali an yi abubuwan da ya kamata a yi. Ai kin fahimci abin da nake nufi. Dole takardu suna ina. Kai Murtala. Wannan alaikum salam. Ka je ka samu Lami ka bata. Ka ce wannan wacce kake buƙata za a ɗauka aiki takardunta ne. Duk yanda za a yi ƙoƙari ta gama komai, gobe za ta dawo. Ta dawo za ta same ka. Ki same shi in kin dawo. Eh, ka je ka bata. Sai ki tashi mu tafi. Na mu je mu ɗan gana. Ko haka kawai za a baki aiki.
Bai taimako na za ka yi.
Ba ki taimake ni ba, zan taimake ki. Ai yanda na taimaka miki, dole ke ma sai kin taimake ni.
Zan dai samu aiki.
A za ki samu. Za ki samu yawwa. Amma haka za a yi kawai kai tsaye za a miki abin nan ba da sauƙi.
Mu je inda zan samu aiki mu je kawai.
Zai manto a matsayin ne na shirin za a ɗauka.
Haba Abdulhamid, ai gwamnati tana min jinjina da godiya ta musamman tun daga. Haihuwa ka zo yi ne? Idan haihuwa ka zo yi, bismillah.
A, ta ba na tsoron aiwa tun daga ki?
Ok, haka ka ce?
Eh. Ki shigo mutum ban rage yake hanya ba.
Shikenan, na gode.
Kin ga kuwa ni ma likita ne. Amma ni karatu na ba nan ne ba. A waje ne karatu.
Ba mamaki da walakin goro a cikin miya. Wata kalma da ka taɓa faɗi, ita ta bani tunani na ca duk inda ka fito kai ma likita ne.
Eh, har yanzu ban fara aiki ba. Tukunna. Na fi so in sami asibitin da ya fi tukunna fara aiki ko haka ba.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Allah ya sa ka samu asibiti mai kyau na gari. Kaga gidan nan.
Yana ne gidan ku?
Wallahi kaga gidan nan.
Own house. Kin ga ku za a samu inda za mu dinga hira. Ba asibiti ba.
Eh to ba wai kaga gida ba, saura kuma ka jira a da a dinga baka izinin zuwa.
To ai ba ni da matsala in dai wannan ne. Dama wanda take da alhakin haka yaya ta ce kuma ruwanta.
Wa, kaffa ka zacin jin wuta a makera.
To ai da ba na kasanta. Idan kin ganta a masaka wannan kai ce.
Kar fa ka sakankance, dan ni kirki na a asibiti yake. Idan na zo gida ba ni da mutunci.
Shi yasa daga kin mugun shan kuma a fuskar ki.
Kai ne. To shi ke. Haka kuma ne ma sai an jima.
Sai na zo.
Maryam, nufin shi dai in aure shi. Ni kuma kin san na faɗa miki babban burina. Ni mai kuɗi nake so in aura.
Hadiza kenan. To shi wannan yayi ki.
Ta gaya min cewa yana da shago a kasuwan Sabon Gari da kuma 'yar hondansa Hala.
Hadiza, to me ya kike so? Mutumin da yake da wannan abu ba matsiyaci ba ne. Ke dai kawai yanzu idan zaki aure ki aure. Shine shawara.
Ta. Kina dai nufin aure shi kenan.
A'a, kar ki aure shi. Ki je ki aure gurin da ya kuɗin duk duniya.
To ai na samu ba zan ƙi ba.
A to shikenan, ai sai ki shiga neman shi, ai ba zai yi wuya ba.
Ahmad.
Na'am.
Wai tun da safe ba ta dawo ba?
Wallahi ba ta dawo ba. Ni ma na yi mamaki tun da safe ta har yanzu ba ta dawo ba. Wallahi.
Kai, a kuma har yanzu shi.
Wallahi har yanzu ba ta dawo ba.
To Allah ya sa dai lafiya.
Amin.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
My dear, lafiya kuwa?
Yau ba motoci a gari sannan ga gosulo.
Ba motoci a gari kuma bai kawo gosulo.
Ka san an yi fasinja yau a gari. Saboda haka yawan fasinja shine sa sai mota ce karanci shine aka samu gosulo a gari wallahi.
Tun da haka ne ko ya kamata na siyo miki star.
Na gode. Allah ya mu tare.
Kuma da gani kamar kin gaji. Ina jin yau interview din ba zai daɗi ba.
Ah, fitar yau ta yi kyau sosai ma kuwa. Tunda Community Bank sun ce mu koma gobe.
Allah ya sa dace. Yau ba za ki girki ba kenan, kawai yanzu abin da za ki yi, ki shiga ciki ki shirya, kai ma ka shirya, dina za ka yi.
To mun gode, bari maza maza shiga ne wanka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan ku da aiki.
Na wuni. Ga shi ko? Yallaɓai ya ce a samu wani gurbin kwanan.
Dama irin ku suna nan ta a samu gurbi. Annoba kawai.
Sai ce annoba.
To sai ki shiga ki duba ta ko?
Kamar yanzu in duba ta, ban gane ba.
Zai ɗan gyara ne a injin.
Kana nufin ka ce mun ka iya gyara ne?
Shi yasa zan yi.
Eh. Gyara samun sa'a. Zan je ta. Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. San da zuwa.
A'a.
Sannu sai yanzu?
Kallo kike yi?
Eh, ni har na cire tsammanin zuwan ki ba.
Ba. Ai ya ɗauko ni wuri ma don daga ofis nake wallahi. Ni na ce lallai sai dai mu zo a miki barka.
Mhm.
Ina jinjirin yake?
Zan ɗauko miki shi.
Ta ce bari in zo in miki barka.
Amma ya yi bacci yanzu na kwantar da shi ne.
A'a, bashi ma bashi bashi bashi, tunda ya bacci me na ɗauko shi kuma.
To shi kenan.
Dama daga gun aiki nake, Abdulhamid ne ya dage lalle wai sai na zo yanzu na miki barka. Na ce bari ma sai da daddare in zo mana, amma yake. Na ce lalle sai yanzu shi ya ɗauko ni ya ajiye na yana waje.
Da buƙatar ya ɗauko ki yanzu ce ta taso.
Bukata kamar ya?
To, ya gani yana so.
To ni zan koma.
Tun yanzu?
Wallahi.
To yanzu yaushe za mu saurari ansa ko saƙo?
In Allah ya yarda zan sanar da ku rana. In an kwana biyu zan sake dan Allah da in duba jinjirin.
Shi kenan. To shi kenan, Allah ya sa.
Na gode.
To, ki gaida gida. Wai!
Ha, na ga ka fito.
Har kin gama? A ki ko da ma ba gaisuwa ne.
To dama ai ba barka ka kani ba. Ka turo ni ne kawai in karɓi saƙo.
Wani saƙo?
Wanda ya ba da saƙon ya fi kowa sanin saƙon.
To ina fatan saƙon da bai ɓata miki rai ba.
A'a, ni bai ɓata min rai ba, sai dai ya nuna ragwantakar shi mai ba da saƙon tunda ya kasa faɗe da kanshi.
To ai baki sani ba. Shi ya ba da saƙon kwarjini aka mishi, shi yasa ya kasa ba da saƙon.
To shi kenan tunda an masa ƙwarjini.
Ana fata da ya amince da saƙon.
Ai tun da daɗewa.
To.
Yarinyar yariyo yar mariyan gale, zan baki yar tsana ke bani zogale.
Bana cin zogale, ban cin zogale, bana son ƴar tsana, bana cin zogale. Ɗan yaron yariyan somariyan gale, ka bani ƴar tsana zan baka zogale.
Ɗan yaro ya ce ne ba ya san zogale, ya baki yar tsana ke bashi ɗan ruwa.
Yau gani na gudu ina begen ɗan uwa, ina burin auruwa ga mai kyau tamkar ruwa.
Kayan daɗi Kirkiro hakika na kirkiro da fatan ban